To, bari sa mishi abin maganan na sai ya yi amsa. Na'am, to bismillah.
To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A tambayoyin da zan maka, da Allah, wanne wuri kuka je?
Bompai.
Bayan abin nan ya faru, wanne wuri kuka je?
Mun zo Bompai.
Bompai, wanne wuri a Bompai, wanne wuri ne?
Wajenka muka zo.
Ba wajenka ba, wanne wuri, ofisin wa?
Ai ni ba na gani. Amma
Ofis ɗin a ina yake?
Ai na gaya ma na makance, don haka ban da wata amsa da zan baka a ina ofis yake. Wajenka muka zo, amma abin da ya kamata ka tambaye ni hujjoji kuma a ina muka ganka kuma.
Kana ji, tsaya mana, akwai duna ai ta yi mun bayani kuma ni ma akwai shawarwarin da zan bayar da kuma bayanin da nake so na yi ne.
To, ina sauraron ka.
Kaga tun da kila ka ce baka gani, kila ba za ka gane ni ba ko suna na a rubuce a ofis. Ofis ɗin a wanda ɓangare yake, a saman bene yake ko a ƙasan bene ko kuma a ina ne?
Ba ofis muka same ka ba, ƙasa muka same ka. Dan a tsaye ma muka gama maganar da kai har muka fito.
To, na farko dai ni duk lokacin da mutum ya zo da korafi a wurina, idan ka san ni kuma in Allah da za a so akwai waɗanda duk wanda ya taɓa zuwa da irin wannan korafe-korafe akwai yadda muke gudanar da aikinmu. Duk wanda ya ji wannan magana ba karamar magana ba ce da za kawai ka ce wa mutum kaza. In dai ni ka samu ba kai ba da yawa, ba ma daga Brekete Family ba. Kai a lokacin abin da ya faru na zanga-zangan nan, yanzu haka ina da duk wanda ya zo sai mun ɗauki sunansa da bayanansa, sai mu je mu sanarwa da mai girma kwamishinan 'yan sanda, shi zai bada umarni. To gaskiya lokacin da kuka zo, ni Abdullahi Haruna Kiyawa ba ku same ni ba.
Gaskiya.
Kuma ba da ni aka yi magana ba.
Kai muka samu.
Sannan kuma kana ji na?
Ina sauraron ka.
An ce an kai ku ofis ɗin mataimaki ko in ce mukaddashin kwamishinan 'yan sanda ko mataimaki.
Na'am.
Waye sunanka kuma a wanne ɓangare yake lokacin da aka zo?
Kamar yadda nake sanar da kai, da mahaifiyata wannan muka je, wannan za ta iya bayani, amma ofis ɗinka mun zo mu biyu, ni da maƙocinmu Dauda, wanda in ta kama a kira shi yanzu a iya kiran shi a haɗa ku a waya.
Yanzu kai ka gane, tsaya, ba wai musu ake ba. Yanzu dai ana neman tunda Allah ya kawo wannan yanayi. Duk abin da mu aka gaya mana aikin mu ne, ko da yarda ne ko ma menene, za mu yi aikin yadda ya kamata da inda aka same mu din. Ka dai sani dai wannan magana da ka faɗa, ni Abdullahi ne ba a same ni ba. Ban ga kowa ba, babu wanda ya zo da irin wannan matsala gabana. To kamar yadda aka faɗa, ban tsaya ka ji mana. Ban sani ba ko wani kuka samu. Ko yanzu nan a waya na duk waɗanda suka zo da wannan kisa kisa ina saving din number su na ajiye kai, har waɗanda aka kama aka gurfanar da su a gaban kotu, akwai wanda ma har yanzu suna zuwa ofis ɗina su ne mun godiya godiya na wasu abubuwa yadda muka yi mu'amala da su a nan.
Baka hujja.
Wannan kira da nake.
A ni ina so akan maganar da na faɗa an kare kaina ne, ya zamo ba ƙazafi na ma ba, saboda aikinka na jama'a ne, ba zan ma sharri ko ƙazafi ba a ni da na makance ba na gani. In na ma sharri ban ci riba ba, in kuma sharri na ma kana da dama kai hukuma ce a hukunta ni akan sharrin da na ma, amma ina so a bani dama an faɗi hujjoji na da kuma kai muka samu, dan ɗan sandan da ya kai mu wajen kama ɗan unguwar mu ne, shi ma za a iya samun shi a same shi. Sannan abubuwan da suka faru lokacin da muka zo wajenka duk in an bani dama zan yi bayani, duk da bana gani, dan kai muka samu, kuma wanda muka je da shi wajenka shi ma kuma za a iya kiran shi. Ina sauraron ka.
Abin da ya sa ka ji na takaita da wannan maganar, akwai bayanan da nake so ne a gaba.
To shikenan.
Wanda tunda abin da ya sa ka ji na takaita din, magana da kai, duk wanda ya san ni, ba musu muke ba, bayani nake, wanda ya san ni ya sai da nake aiki a jihar Kano da irin waɗannan abubuwa da yawa. Na gaya maka babu yadda za a yi mutum ya zo min da wannan korafin a ba a aikace ba haka muke ba, sannan a ilimance, sannan da a mu'amala ma ba mu taɓa wannan abun ba. Abin da ya sa na yi uzuri da abin da kake faɗa da kace ba ka gani, to kaga tun da idan ka ba gani yake ba, kaga ai ba za ka ce ka gani ko ba gani ba.
Na yarda da
Saboda ka yasa kana ji na?
Ina jin ka.
Shi yasa na takaita. To idan ta bani dama akwai bayanan da zan mata.
To shikenan.
Yawa tambayar da zan yi.
Na.
Na farko dai kamar yadda na amsa miki, ko shakka ba na yi. Wannan bawan Allah ni Abdullahi Haruna bai same ni ba. Kuma ni yanzu a wayata ina da lambar waɗanda ma suka zo da irin wani maganganu a lokacin din na yi sabi zan yi haɗa kiran waya da su. Ba wai ne ma nake da kira kaina ba, abin da na san ba ni ba ne, ba ni ba ne, ni ya riga na san wannan magana.
Haka.
To in Allah ya kawo yanayi, tunda yanayi na aiki ba abin da ba za a faɗa kan mu ba. Za mu yi haƙuri, aikin da muke in Allah da ba za mu daina ba. Wannan a kansa muke, abin da ya sa muka shiga aikin kenan. Akwai gwamnatin jihar Kano.
A shekarar da ta gabata, watan 9, September kenan, ta saka kwamishin na inquiry akan a bincika duk abubuwan da suka faru lokacin zanga-zanga, da wanda yake da korafi, da wanda yake zargin an kashe masa dan uwa, da wanda yake zargin ba an masa ta'adi. An saka dogon lokaci suna ta neman mutane, suna ba da bayanai duk wani abu da ya faru. Tambayar da zan masa, shin a jihar Kano yake kuma ya ji labarin lokacin da aka sa wannan inquiry, wannan kwamishin na inquiry, aka ba da dama duk wanda yake da korafi irin wannan nasan ya kai gaban gwamnatin jiha?
Na to, ina tambayan ka, ka gane tambayan da ya maka?
Na gane, na ji tambayar da ya yi.
Na.
Wannan ma abin da gwamnatin Kano ta sa ina gani aka sa. Lokacin da aka je wannan, ba zan iya bambance sunan wajen da aka faffasa kwamfutoci na gwamnatin tarayya, mai sunan wajen nan, da barnar da aka yi, wanda har gwamnan Kano saboda bakin ciki ya ringa kuka. Sannan ina gani a tsaye, na ga wannan bidiyon da gwamnan Kano ya tattara mutane ya ce ya saka su, ya wakilta su akan su bincika barnar da aka yi a Kano. Na san wannan, amma ban da wannan, tun da bayan abin da ya same ni ban ji wani labari ba na a zo ko an sa wani kwamiti ko wani abu. To gaskiya ban da wani labari game da wannan, amma wancan tabbas na ji shi kafin wannan abin ya samu, dan ina da waya, na kuma gani a wayata.
Yawa, na'am. Lokacin da gwamnatin jiha ta kafa wannan kwamishin na inquiry, ta ba da lokaci duk wani wanda yake da korafi, musamman irin korafin da naka, irin sa ake nema. Kai a lokacin ka je ko baka je ba?
Ai abin da na gaya ma, ba mu san da shi ba.
A ka amsa mun, ni ma shawara zan bayar.
To shikenan, ban je ba.
To a Malama Maryam.
Na'am.
Saboda irin tunda mu ni a matsayina na mai magana da yawun 'yan sanda.
Na'am sir.
Da kuma ni in akwai wasu bayanai da yake gani a social media ana posting a ce an yi kaza da ya hada da duk wannan abun. Da na ji gwamnatin jiha ta saka wannan kwamishin, na yi murna sosai. Da murna na shine duk wani wanda yake da korafi gwamnati ta karɓa kuma za ta bincika. Kuma kowa suka faɗa daga kowane ɓangaren jami'an tsaro, in dai mutum ya je kai korafi an nemo su. Dan na tabbatar da cewa ba 'yan sanda ma sai da aka nemo wakilci suka je can suka yi bayani. To shawaran kuma bayan gwamnati ta saka, ni dan sanda ne, amma sai da na ɗauki wannan sanarwa ta gwamnatin jiha na je duk page na Facebook da sauran media na sassaka don yadda al'umma za su gani, 'yan gidajen rediyo da social media kowa ya ta sawa, kuma aka yi ta bibiya, mutane ana ta neman su suna zuwa, musamman wanda yake da korafi. To kin ga shi matsalar da aka samu na farko zan ƙara maimaitawa, ni Abdullahi Haruna Kiyawa, wannan bawan Allah ni bai zo wurina ba kuma ban gan shi ba. Sannan kuma duk wanda suka zo din ina da lambobin wayan su, nakan yi sabin na ajiye da korafin su. Duk wanda ya zo sai na je na samu mai girma kwamishinan yan sanda, ranka daɗe, akwai wani wane da ya zo wuri kaza. Misali zan baki, akwai waɗanda an kai su kotu, akwai kayan su da aka bari a nan, kamar lokacin da aka kama su akwai babur ɗinsu, masu waya da sauransu. Kowa da suka tashi ba wanda aka nema sai ni. Ni na ɗauke su, na sanar da mai girma kwamishinan 'yan sanda, na tafi da su gurin masu bincike, kuma alhamdulillah dama lokacin da aka kama wasu ma an gane su, aka ba su hakkin su.
Ranka daɗe, da Allah ka yi haƙuri, kar ka ce na katse maka hanzari ko na katse maka zance. Da zan so tun da ya ce a bashi dama ya magana. Babu mamaki ƙila akwai wani da yake wannan gurin da yake amfani da sunanka yana ƙuntata ma mutane. Ka gani, idan ka bashi dama ya magana, ba mamaki ke ma a bayanin da zai zaka iya gane shi wane ne wannan. Dan babu yadda a wurin aiki ma ana samun masu junansu sharri. Ƙila yanzu akwai wani, saboda ma wannan matsayin da aka baka, abin yana ƙona masa zuciya, yana ƙona masa rai, yana neman yayi wani abu, kuma da yake ya ga cewa bai gani, sai amfani da wannan daman ya ce ai shi ne kaza, ko alhali ba shi bane. To ƙila in ka bashi dama ya magana, ya kira sunan wannan ɗan sandan da ya faɗe ce yana tare da su da suka zo wajenka, ba mamaki ka san to wane ne wannan mutumin da ya ce ai shi ne Haruna Kiyawa. To ban san ko ɗin ya yi ba ko kuma.
Bismillah. A yayi mana, yayi, yayi, bismillah.
To na gode.
To, yanzu magana da zan faɗa, a tsaye muka same ka a cikin inda kake, don na gaya ma ba na gani, amma ni ban fai haifa ta ce kawai
Yanzu abin da za ka yi, ba wai za ka ce mun same ka ba.
Yawwa, to wanda yawwa wanda ake zargin kai ne.
Ka kira ɗaya ka ji. Dan dakata ka ji. Za ka kira ka ce mun je mun samu wani, ka faɗa sunan, amma kar ka ce kai ne. Dan yanzu baka san ko shi ne ko ba shi bane, kila wani ya amfani da sunansa ne. Ka ce da muka je mun samu inspector kaza, Ko kuma ASP kaza ko CSP kaza. Kai da kawai ka yi bayani, kar ka ce ka same shi.
To
Ka yi bayani, ka kira suna.
To shi ke.
Na'am.
Na'am. To kamar yadda na yi magana, mun je mun samu PPRO.
Mai suna?
Haruna Kiyawa.
Yawwa.
To ranar ni wanda muka je da shi, in ni ba na gani, wanda muka je da shi yana gani.
Sunansa?
Dauda.
Na'am.
Yanzu akwai lambar waya.
Shi Dauda ɗin ɗan sanda ne?
Shi ba ɗan sanda ba ne, amma akwai ɗan sanda, shi kuma ɗan layinmu ne. Shi kuma abin da ya mana, shi yana duty, sai ya ɗauke mu ya ce bari ya shigar da mu. Dan na sani kamar yadda aka faɗa a zargin ne, amma ina so a kira shi wannan wanda na faɗa, saboda wannan a magana ce ba ƙarama ba. Ba zan zo in yi magana kai tsaye don in ɓata mai suna ko don in wani abu ba. Wannan ɗin hukumar 'yan sanda na a cikin unguwar mu take, ni ɗan unguwar Tudun Wada ne. In na ɓata suna, ina da 'yan uwa da yawa a cikin aikin ɗan sanda.
Muna sauraron.
Yawwa, to don haka Dauda a kira.
Na ɗan Hajiya. Nan dakata. Na ɗan Hajiya.
Ya haƙuri kawai, ban katse numfashin ku ba.
Na'am.
Ba lallai Dauda ko shi da bai gani ko Dauda da yake gani. Ko me muke yi a nan kuma ko me yake faɗi, zargi ake yi.
Haka ne.
Sannan an san lalura ta rashin ido abu ne mai zafi.
Haka ne.
Idan ya kasance ko da ba Haruna Kiyawa ko wani ne ya gaya mai magana da ya gaya mai, dole zai ji babu daɗi a ran shi.
Haka ne.
Amma ya sauko da kalaman shi, yana cika zafi da yawa.
Na'am. Kana ji ko?
Ya sauko da Allah.
To.
Idan ya kasance ma shi PRO ne ya gaya mai wannan magana ta mai zafi. Mukaddara a hakan. Yanzu da aka kira shi, magana ake don mu gano menene gaskiyar lamari.
Haka ne.
Ba mun kira mi faɗa ba ne.
Haka ne.
Mun ji abin da zafi. Akwai 'yan sanda masu kyau, akwai ɓata gari, kuma masu kyan suna da yawa. To, idan wani ne ya amfani da sunan shi kuma fa. Sannan kuma duk inda za a je a dawo, yanzu idan muka ce mun tura wannan bawan Allah, ko shi da ya ji maganan, tunda ba kiran shi muka yi ba jiya, shi da kanshi ya kira, shi Abdullahi Haruna Kiyawa, shi da kanshi ya kira waya.
Haka ne.
Ya ce ya ji case ɗin amma bai san da case ɗin ba, kuma babu wanda ya taɓa zuwa ya same shi, ya nemi a kira shi saboda ya ji me ke faruwa.
Haka ne.
Saboda haka ya kwantar da hankalin shi, abin ba na rigima ko faɗa ba ne.
Haka ne.
Eh, idan ma babu wani kyakkyawan mataki ko wani abu, ai akwai abin da ake ce ma Police Service Commission ko?
Na'am.
Ko jiya kin fara maganan su. Sai gashi shi wannan bawan Allah ya kira, to menene na gaddama?
Haka ne, ɗan Hajiya.
Wanda suka je tare da shi din, me yasa ba a zo da shi ba yanzu?
Haka ne. To yanzu in bashi ya ci gaba ne ko kuma kawai a nemi yadda za a kawo ƙarshen wannan matsala?
Ranka shi daɗe. Hello?
Assalamu alaikum, ina sauraron ku.
Na'am.
Yawwa, abin da nake gani zai fi ana. Abu ne dai wanda a yanda aka
Dan Hajiya, ina da shawara.
Eh.
Ni yanzu shawara na guda biyu. Na farko, to ni jami'in tsaro ne, kuma ba abin da zai kaɗe mun gwiwa na yin aiki na. Zan ci gaba da aiki na yadda nake, insha Allah.
Ko ta
So wannan magana sai na ga magana an bar issue na matsalan nasa, kamar kuma issue abin da ake nema Abdullahi Haruna Kiyawa ake nema kaza kaza kaza. Problem ya samu kamar yadda yake zargi, kuma zargin lokaci da yake faɗa akwai na zanga-zanga. Kamar yadda ya faɗa shi a nasa faɗan, ya ce sun nemi wani, sun same shi a Bompai a ƙasa. Kawai ya kore su, ya ce musu a'a, wane ma an yi wa wane kaza ma bare kai, a yadda suka faɗa. To ni dai ba haka muke aiki ba, kuma duk wanda suke zuwa ina ɗaukar su. Yanzu haka in na ga dama zan yi haɗa muku kira da ɗaya daga cikin ma wanda ya fito daga prison na zanga-zangan nan, ina dambansa, suna zuwa yana kira na. Su ga kaga shi ya zo da yadda aka karɓe shi, sai ya bayani ku ji. Ina da lambar mutane. Bayan shi kuma ni ina shawara, idan ci gaba za a yi da neman Abdullahi Haruna Kiyawa ya yi laifi, mutum yana musulmi wanda Brekete Family ba sau ɗaya ba kuke turowa mutum ba.
Haka ne.
Banda wannan wanda kuke turowa bai kai kashin ɗaya na dubu da suke zuwa ofis na ba. Yanzu ma mutane suna jira na saboda matsaloli ana zuwa. To idan neman laifi ake, sai a bar shi, duk wanda zai je ya kawo akan abin da ni na ce ban sani ba. Duk wanda ya san halina da wanda kuka taɓa Turowa nan wasu kun san abin da nake, ku kira ku tambayi yawa ne ke. In wancan magana za a ci gaba, sai a ci gaba. In kuma magana yake a'a, ga matsalarsa, bai samu contact tun lokacin da 'yan sanda ba, kamar yadda ya faɗa, wani ya ce masa ai ba za a saurare shi ba. Sannan kuma na yi masa bayani, gwamnatin jiha ta sa kwamishin na inquiry da kanta. Mai girma gwamna da ya ga wa'annan abubuwan da mutane suke posta a media da korafe-korafe, sai ya saka ƙwararru ya ware su, ya ce kowa mai korafi ya zo. Ina tunanin cewa wannan bawan Allah da ya je wannan kwamishin na inquiry, duk abin da yake ransa, da wanda ya sani da wanda ya gani da wanda bai gani ba, to a cikin wahala zai bayani, za a saurare shi kamar yadda aka gayyato kowa ya bayani a wannan wurin nan. To in kaga wannan ake nema, to yanzu zan iya haɗa musu ɗaya daga cikin, zan iya nemo ɗaya daga cikin mutumin da yake kwamishin na inquiry din, mu ji zaman da suka yi, da kuma akwai shin da damar in wani yana da korafi ya zo, tun da gwamnatin jiha ai ba wasa ba. Kaga in wannan ake yi, sai mu haɗa kira, in mun haɗa kira, saboda a commission of inquiry din da ɗan sandan mu a ciki akwai mataimakin kwamishina, an sa shi a cikin commission of inquiry din. To kin ga in mun haɗa gaba ɗaya, za mu iya samun haske korafin sa, shin kwamishin ɗin nan ya rufe karɓar korafe korafe ko kuma za su iya ci gaba, ko kuma shi tun da yanayin da yake ciki na yadda ya faɗa din, ni wallahi ban gan shi ba, ban taɓa ma magana da shi ba, ban ma san da wannan labarin ba sai da na ji ana ta yanzu ana neman yadda yake neman me da abu da kawai dai Allah ya bashi lafiya za mu ce. To idan da dama sai mu tuntuɓi ta wannan kwamishin, tunda akwai ɗan sandan mu yanzu, na haɗa kiran da shi, mu ji mu ce akwai mai matsala kaza wanda bai samu labarin zuwa wannan kawowa kansa da korafinsa ba, akwai wani abu da zai iya yi. Kaga daga nan zai ba mu matashi duk abin da ya kamata na taimakonsa.
Ba mu kira hakan ba, amma yallaɓai.
Ina sauraron ka, ɗan Hajiya.
Brekete Family ba ta fara neman ka ba wai da cewa an kawo ƙorafi a kanka ko kayi yadda ka faɗi, yadda ka yi shimfiɗar ka.
Na.
Brekete Family ta an kawo mata ƙorafi ne, aka ce an zo an same ka. Kuma duk abin da zaka ji muna faɗi, ko kuma idan mutane sun zo sun faɗa mana, mun zo za mu bayyana a ɗakin shirye-shirye, mukan ce a yanda suka ce, ko a yanda ya ce, ko a yanda ta ce.
Na.
Ina fata ka fahimci wannan.
Ina sauraro.
Duk abin da ya zo gabanmu zargi ne, tunda ba a gabanmu ya faru ba.
To masha Allah.
Kuma abin da ya ɗauko ƙorafin shi ya kawo shine ya kawo ƙorafin shi a neman mai adalci akan abin da hukumar 'yan sanda suka mai a jihar Kano. Abin da za mu so a nan shine kawai mu tafi kai tsaye akan neman mashi adalci akan abin da yake damun shi. Mu idan aka samu wannan, duk wani abu da ya zai biyo baya sai ya zo biyo baya, amma dai wannan shine muhallin shayi.
To kamar yadda na ba da shawara, tunda abu ne da ya faru a jihar Kano, kuma gwamnatin jihar Kano ta yi dubuwa ta sa wannan kwamishin, ya kamata mu tuntubi ita kwamishin, tunda abu ne da ya shafi wanda yake zaune a jihar Kano, kuma lokacin da abin da aka sa wannan kwamishin ya bincika. Ina ga za su iya taimakawa da duka report ɗin su zai amfani, musamman shi da yake cikin wannan yanayi. Ina ga haka zai taimaka sosai.
Anti Maryam.
Na'am, ɗan Hajiya.
In ji abin da Abdullahi Haruna Kiyawa ya faɗi.
Hakan ta yi, ɗan Hajiya. Na ji kamar ma ya ce zai ɗaura shi wannan da aka bashi in charge ɗin na In zai iya ɗaura shi akan wannan wayan, ba dama, sai ya ɗaura shi, sai mu ji nashi bayanin.
Ya ɗaura shi.
To bara in dora mutum ɗaya a ciki, sai mu nemi shawararsa, tunda wani abu ne ya shafi mutum, kuma alhamdulillah duk wanda ya ji yanayin da mutumin nan yake ciki, zaka ga cewa yanayin ya ɗan taɓa shi ma da yawa. Kuma yana buƙatar taimako ne.